Na'am, sai gama kuma ga sirri na mallakar miji ga mace. Idan kina so ki mallaki mijinki, yawa ya kasance duk inda ya juya kawai ke kaɗai zai ta tunani, ba zai iya samun sukuni ba gaba ɗaya, kawai ta ko'ina ke zai ta tunani. Duk lokacin da ya juya, to insha Allahu zai daina tunanin kowace ƴa mace in ba ke ba. Idan kuma ke budurwa ce kina so saurayinki nan ma ya daina kula kowace ƴa mace in ba ke ba, to insha Allahu ga nan yanda ake sirrin. Ana samun madarar kasharafi. Idan ka je ka Islamic za ka iya samun madarar kasharafi. Idan ka samu wannan, to ki samu mallaka da mantauwa da bita zaizai, wa'ansu ciyawa ne. Jama'a suna tambaya, to wa'ansu ciyawa ne. Za ka samu wannan kafin malam, wata ciyawa da ake ce ma kafin malam. To duka idan kika samu wannan da ki haɗe su, to za a rubuta miki wa allafa baina qulubihim law anfaqata ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim har zuwa dai ƙarshen aya. Idan aka rubuta wannan ƙafa 33 za a rubuta. To idan aka rubuta ƙafa 33, wannan mahaɗin da ki zuba, idan kika zuba a ciki, to za a na buɗewa, dama za a sa sunan. Idan ke matar aure ne, to za ki zuba mahaɗan da yawa. Idan kika zuba mahaɗan da yawa, to sai ki zuba su a cikin wannan ruwan. Mai magana ni ne Sirrin Rasulullah, wanda aka fi sani da Mai Turakar Yasin. Lambar waya ta ita ce 07019971898, 07019971889. Yawa, idan kika zuba wannan mahaɗan a ciki, to za ki bari in ya jiƙa, sai ki shanye rubutun, sai ki ɗan shanya wannan diddiɓar. Zuwa can dare ya bushe, sai ki turara gabanki lokacin da za ku kwanta ku yi saduwa na aure da shi. To kullum za a na miki haka har tsawon kwana 3. Insha Allahu ga matar aure kenan. Idan aka miki wannan, insha Allahu to za ki kalla abin mamaki. Alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk inda ya je shi, yanda kika san dai ta zai haka zai zame miki. Duk inda ya je shi, ko taɗi zai ta yi, to wallahi sai ya tuna da ke. Idan kuma budurwa ce take so ta yi wa saurayinta, to za ta haɗa ita ma hakan nan ɗin. To amma kuma ita kawai za ta shanye wannan diddiɓar, kuma za ta yi hayaƙi da shi. Duk lokacin da za ta haɗu da saurayin nata su gaisa, to za ta yi hayaƙi da shi ta je ta su gaisa. To insha Allahu muddin idan yana kallon ta kullum har tsawon kwana 3 bai yanke ba, to insha Allahu duk abin da ta tambaya a gare shi sai ya bata, kuma ba zai taɓa saɓa abin da ta gaya mishi ba. Zai zanto kawai kamar ita ce uwarsa, daga ta ce mar kaza jikin shi yana rawa zai yi insha Allah. Wannan sirri mujarrabi ne, a gwada a gani.